Za mu tashi aya ta 50 da nawa? إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. Allah ce innama sadaqat, as-sadaqat ana nufin az-zakawatu al-masrufa lil fuqara. Lalle zakka da ake bayarwa, to shari'a ta ce a ba da al-fuqara ne. In an ce al-fuqara, alladhina la yajiduna ma yaqa'u mawqi'an min kifayatihim, wanda ba su da abin da zai ishe su shine kifaya. Idan an ce alfaqiru a larabci shine wanda ba shi da abin da zai ishe shi ya ci ya sha. Wal masakin alladhina la yajiduna ma yakfihim, su ma dai su ne wanda ba su samu abin da zai ishe su. Amma alfaƙir, tsakanin alfaƙir da almiskin wanne ne ashaddu haja? Alfaƙir. Shi yasa Allah ya fara ambato da shi, shi fi tsananin buƙata. Wal amilina alaiha, ay as-sadaqat ala janibin oke min jabin wa qasimin wa katibin wa hashirin. Al'amilina alaiha masu aiki don hada zakka ɗin. Duk wanda ya aikin hada zakka, da wanda zai bi yana shela a bayar, da wanda yake rabawa, da wanda yake karɓa, da wanda yake kora dabbobin Hashir, wanda yake kora dabbobin zakkan, duka shi ma komun kuɗinsa ana ba shi zakka. Na gaba shine wal mu'allafati qulubuhum, wanda ake ƙoƙarin karkato da zukatansu, liyuslimu aw yathbuta islamuhum aw yuslima nadha'iruhum aw yazubbu anil muslimina. Yace aqsam. Al mu'allafati qulubuhum shine waɗanda ake ba su don a jawo hankalinsu su musulunta, ko kuma suna cikin musuluncin don su daɗa tabbata a cikin musuluncin, ko kuma don irinsu irinsu musulunta, au yuslima nadha'iruhum, wasu makamantansu su gani an taimaka musu musulunta, ko kuma su ba wa musulmi kariya, su ma ana ba su kaso. Malam ya ce wal awwal wal akhiru la yu'tiyani al yawma inda Shafi'i. Da na farko da na ƙarshe ɗin nan ba a ba su zakka a yau, amma a mazhabar Shafi'iyya. Saboda me? Musulunci ya samu ɗaukaka. An gane ko? Wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum ke. A mazhabar Shafi'iyya a yanzu tunda an samu ɗaukakar musulunci, ba a fiye damuwa da sai an ba su wani abu ba. In za su zauna su zauna, musulunci ya samu ƙarfi. Ya ce bi khilafi al'akharaini fa yu'tiyani alal asa, sabanin biyun da aka fara ambata, waɗannan suna ana ba su. Wa fi riqabi ay wa fi fakki riqabi, kaman bayi almukatabin, ana ba wa bayi, bawan da aka ɗora mai kuɗi ya biya ya samu yanci, shi ma ana ba shi zakka. Wal gharimina, waɗanda suka ci bashi, To nan ne da yawa mutane suna shiga layin 'yan zakka, dan yawanci mutane 'yan bashi ne. A musulunci duk wanda yake cin bashi, akwai hakkin mutane na bashi a kansa, to ya bi layi kawai in an zo ba da zakka. Wallahi, don ya shiga cikin algharimina, su ne ahlud daini in istadanu li ghairi ma'asiya. Kaji, idan sun ci bashin nan amma ba na saban Allah ba ne, banda wanda ya ciyo bashin kuɗi don ya saba wa Allah. Da Allahu akbar, wannan ai da ne, ai da ne ake kula da wannan, amma yanzu ina. A'a, ka kula cewa akai wanda ya ciyo ya yi sabo. Yawwa. A'a, to dai ba shi dai ake magana ba, wanda ya ciyo ya kashe su a sabo. Yawwa, shi ake nufi, shine za ku hana shi. Me kace? Na? Eh, shine ba za a bashi. Gashi nan ya a gaban ka yana faɗa. Ahlul dain in istadanu li ghairi ma'asiya, in sun ciyo bashin ba tare da niyyar sabon Allah ba, aw tabu, ko kuma sai dai in sun tuba, wa laysa lahum wafa, sun tuba ba su da abin da za su biya. Sun ci, sun yi sabon Allah amma ba sai suka tuba, sai kuma suka rasa me za su biya. Ko kuma wa li islahi zatil baini, wanda ya ciyo bashi don ya sulhunta tsakanin wani da wani, walau agniya, ko da ko mawadata ne, wanda ya je ya rikito kuɗi, shi ɗin mai kuɗi ne amma ya rikito ya ciyo wasu kuɗi don ya sulhunta tsakanin wani da wani da ya ga suna rikici, to wannan a iya bashi zakka shi ma, saboda ya ciyo ne li islahi zatil bain. Wa fi sabilillah alqa'imina bil jihadi. Fassara ta farko na wa fi sabilillah ana nufin almujahidun, wanda suka tafi jihadi. Wannan ya halatta a ciri zakka a ba su. Mimman la fai'a lahum wala walau aghniya, ba su da wani abin da aka ba su na ganima, ko da kuma mawadata ne a garinsu. Wabni sabil, da ɗan tafarki, almunqati'u fi safarihi. Anan wa fi sabilillahi ɗin nan malamai sun yi saɓani, wasu sun shigar da duk wani aiki na musulunci ya shiga cikin wa fi sabilillah, duk wani aikin musulunci ya shiga cikin wa fi sabilillah. Yawa, gina masallaci, gina makaranta, taimakon marayu, a kashe kuɗi dai don a yi wa musulunci aiki, duk yana cikin wa fi sabilillah. Wasu suna ganin am ne, duk da dai fassara ta kai tsaye ita ce mujahidun ake nufi. In ka ce mujahidun ne ba wanda zai iya maka musu, amma in ka shigar da waɗancan a iya maka jayayya. Wasu ce a'a, wannan an yi shahadi, an shigar da wanda babu su. Wabni sabil al-munqati'u fi safarihi, malai ya ce faridatan min Allah, ya ce nasbun yaf'aluhu al-muqaddar, ko kowa ka ba ne min Allah. Allah ne ya kafa wannan kaso, ya ce a ware a ba su. Wallahu alimun Hakim, lalle Allah mai ilimi ne bi khalqihi, hakimun fi sun'ihi, fala yajuzu sarfuha li ghairi ha'ula'i wala man sinfin minhum idza wujida. Bai halatta a ba da zakka ga waɗanda ba waɗannan ba, matuƙar an same su suna nan. Wa zai raba? Fa yuqsimu hal Imamu alaihim, shugaba shi zai raba musu ala sawa'i, a bisa daidai. Amma walahu taflilu ba'd ahad as-sinfi ala ba'd, in ya ga dama yana iya fifita wasu akan wasu. Idan miliyan 100 ne, Zai iya ba kowa miliyan 10 10 ko miliyan 12 biyu, tunda su takwas ne, kowa miliyan 12 biyu, faridatun min Allah. Idan kuma ya ga dama, wani ya bashi miliyan 10, wani ya bashi 2, wani ya bashi 5, wani ya bashi 3. Wannan liman jagoran mutane yana da wannan dama. Wannan yana nuna addinin musulunci yana itibarin shugabanci kuma yana girmama shi. Wa afadat allamu wujub al-istighraq afradahu, ay afrad kulli sim. Wannan lam din yana nuna dukansu gaba ke ɗaya, duk sinfin gaba ɗaya, bi idayim jami'an, kowa sai an bashi, bai halatta a ba wasu ba ba wasu ba. Lakin la yajibu zalika ala sahibil mali idza qasama li usrihi. Mai dukiya idan ya zo rabawa ba dole ne kowa da kowa sai ya bashi, zai iya zaɓen wasu ya ba su, kamar wanda yake cikin kunci a fa bashi. Ko kuma bal yakfi idau salasa min kulli sinf, mutum uku uku a cikin sinfin nan, ko mutum uku a cikin sinfi sinfi, a cikin fakirai uku, miskinai uku, wabn sabili uku, wala yakfi dunaha, ƙasa da haka bai yi ba. Kama a farisu sigatul jam, kama yadda sigar jam'in ta nuna. Wa bayyana sunna, ya zo a cikin hadisi, fi ahadisa fi sahihaini, anna shart al-mu'ta minha al-islam, sharadin wanda za a ba wannan dole ya zama musulmi fa. Kar a je a ce inna masadaqatu lil fuqara wal masakin, ka je ka samu arna ka basu. Dole wanda zaka bashi ya zama musulmi ne. Wa Allah ya kuna hashimiyan wala muttaliban ko muttalibiyan, kar ya zama ba hashimin dangi ko muttalibi, tunda babu ba su cin zakka. To sai Allah ya dawo ya ci gaba da bayanin munafukai ɗin nan. Wa minhum alladhina yu'dhuna an-nabiyya wa yaquluna huwa udhun qul udhunu khairin lakum yu'minu billahi wa yu'minu lil mu'minina wa rahmatun lil ladina amanu minkum walladhina yu'dhuna rasulallahi lahum adhabun alim. Wannan sifa ce daga cikin sifofi na munafukai. Ai daga cikin su munafukai akwai alladhina yu'dhuna an-nabi, waɗanda suke cutar da annabi, yu'ibuhu wa yanqulu hadithahu, su aibanta annabi, su ɗauki zancen manzon Allah su kai shi inda bai kamata ba. Daman yana daga cikin aikin munafiki naqalul hadisi, iya cikin aikin munafiki ya rinka ɗaukan zance daga nan ya kai can, Allah kiyaye mu. Wa yaquluna, suna faɗa, mana idanuhu an dalika li alla yablughuhu huwa, in aka hana su wani abu dan zancen kai ya kai masa, huwa udhun, sai su ce ai annabi huwa udhun. Abinda ake nufi wato huwa udhun, annabi yana jin duk abin da aka faɗa a kansa, na kusa ko na nesa, ma'ana ai yana ji. Aka yi amfani da udhun, ai yana jin duk abin da ake faɗa a kansa. Fa idza halafna lahu anna lam naqul saddaqna, idan muka rantse masa ba mu faɗa ba sai karɓa. Huwa udhun afwan yasma'u kulla qilin wa yaqbaluhu, yana jin komai kuma yana karɓa. Ma'ana ko da an zo an gaya masa uzurin ƙarya zai karɓa. Kun gane? Yawwa, zai karɓa. Wannan aya ta sauka ne akan wasu daga cikin munafukai da suke cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna gaya mai abin da bai dace ba, sai su rinka cewa ku daina yaɗa waɗannan maganganu kuna faɗa don muna jin tsoron zance zai isan masa ya ji abin da muke faɗa. Wani ana ce da shi Hallas Ko Jallas ne? Jallas ibn Suwaid ya ce na ƙulu ma shi ina, za mu faɗi abin da muka ga dama, sannan mu je mu same shi kuma zai gaskata mu akan abin da muka faɗa. Ai fa inna ma Muhammadun udhunun sami'a. To shine Allah ya ce wa minhum alladhina yu'dhuna an-nabiyya wa yaquluna huwa udhun. Yana jin abin da ake yi, sannan kuma an gaya masa magana kawai yana gaskatawa. Qul huwa udhun mustami'un kenan, gaya musu din eh yana ji. Khairul lakum la mustami'a shar. Alhamdulillah, annabi yana ji, ya ji alheri shine yafi muku akan ya jiyo sharri. Yu'minu billahi wa yu'minu lil mu'minin, yayi imani da Allah kuma yana gaskata mu'minai fi ma akhbaruhu bihi, a cikin duk abin da mu'minai suka bashi labari, la li ghairi, ba wasu su ba. Wannan lam din za'ida ne lil farqi baina imani taslimi, tsakanin imani na miƙa wuya, wa gairihi da wannan sa. Wa rahmatun, kuma rahma ne, jin kai ne, bin raf'i atafan ala udhun ɗin nan, qul huwa udhun wa rahmatun, wal jar atafan ala khair. Annabi tausayi ne, jin kai ne, lil ladina amanu minkum, ga masu imani a cikin ku. Walladina yuzuna rasulullahi lahum adabun alim. Lalle masu cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna da azaba wacce take mai radadi. Yalifuna billahi lakum ayyuhal mu'minuna fima balagakum anhum min adar rasul sallallahu alaihi wasallama annahum ma atahu. Allah ya ba da labari sifar wannan munafukai za su zo su yi muku rantsuwa da Allah, shine yahlifuna billahi lakum ayyuhal mu'minun, za su yi ta muku rantsuwa. Tun jiya da mun faɗa cikin sifar munafukai akwai rantsuwa akan ƙarya, Allah kare mu. Za su suna yin rantsuwa lituridu ko liyurdukum wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu. Da Allah da manzon Allah suka fi cancantan a yarda da su, a yarda da su bi ta'a in kanu mu'minina, in dai har su mu'mine ne haqqan. Tauhidud damir nan fi yurduhu, lamirin ta yurduhu din da aka kadaita shi litalazumin rida'aini ne, saboda talazumin yarda guda biyu. Khabar na Allahu ko a rasuluhu ɗin nan mahdhufun li'anna ahaq, cewa ahaqu an yarduhu, ya ce khabaru ahadihima ne, shine khabar din ɗaya daga cikin su. Ku nemi yardar Allah, ku yi abin da za ku yarda da Allah, ko ku yi abin da Allah zai yarda da ku, shi yafi in ku ne mu'mine ne. Alam ya'lamu annahu man yuhadidillahu wa rasulahu fa anna lahu nar jahannama khalidan fiha zalika al-khizyul azim. Yanzu ba sani ba, shine ce ash-sha'an, cewa man yuhadidillaha, duk wanda yayi jayayya da Allah da manzan Allah, to yana da wutar jahannama jaza'uhu khalidan fiha, yana mai kaddara mu dawama. Zalikal khizyul azim, lalle wannan ita ce babbar wato tabewa. Yahdharu almunafiquna an tunazzala alaihim suratun tunabbi'uhum bima fi qulubihim. Munafikai suna jin tsoron kada a saukar da wata sura, wani bayani daga Allah da zai zo yana tona asirin ko ya ba da labarin abin da ke cikin zukatansu.
Tunazzala alaihim ay almu'minin, ya sauka akan mu'mini suratun tunabbihum bima fi qulubihim, da za ta tona asirin ta bayanin abin da ke cikin zukatansu minan nifaqi, wa hum ma dhalika yastahzi'un, amma duk da haka suna izgilanci. Qul istahzi'u, wannan tahdid ne, tsoratarwa, ku je ku yi izgilanci. Inna Allaha mukhrijum ma tahdharun, lalle sai Allah ya fitar, muzhirun, abin da kuke jin tsoron kada ya fita, ikhrajuhu min nifaqikum. Shi munafiki duk inda yake munafurci ai baya so a gane. Ga yi wa addinin Allah izgilanci, Allah ya ce ku je ku ci gaba da yi, lalle Allah sai ya fitar da abin da ba kwa so ya fitar da munafurci. Wala in sa'altahum, wannan lamu qasam ne, wallahi da zaka tambaye su akan wannan izgilanci, an izaihim bika wal qur'an, izgilancin da suke maka da kuma alqur'ani. Fahum sa'iruna ma'aka ila tabuka, a lokacin suna tafiya tare da kai a yaƙin tabuka, inda zaka tambaye su, da a ce zaka tambaye su, la yaqulunna innama kunna nakhudu wa nal'abu, ai mu kawai muna kukkutsawa ne, muna yin wannan ne ba wai dan mu wulaƙanta ka ko dan da wata manufa ba. Nakhudu wa nal'abu, wani wasa muke, muna kutsawa ne cikin zance, muna yin dai wasa ne da wargi kawai. Fil hadisi linaqta bihi at-tariq, muna yin hira ne dan mu rage nisan hanya, shine naqta bihi at-tariq. Walam naqsid zalika, ba mu nufaci cutar da kai ba ya manzon Allah. Duk wannan Allah ne yake bayyana sha'anin su. Qul lahum, ga ya musu, abillahi wa ayati wa rasuli kuntum tastahzi'un, yanzu da Allah da ayoyin Allah da manzon Allah kuke yin izgilanci. La ta'tadiru, kada ku ba da hanzari anhu, qad kafartum ba da imanikum, kun kafirce bayan imaninku. Ay zahara kufrukum ba'da izharil iman, kafircin ku ya bayyana bayan kun bayyana imani, kun zama kafirai. Wannan hukuncin masu yi wa addini izgili kenan. In na'fu an ta'ifatin nu'adhib ta'ifa, in na'fu a wata qira'ar in ya'fu bil ya mabniyan lil maf'ul wan nun mabniyan lil fa'il. In na'fu an ta'ifa ko in ya'fu an ta'ifa minkum, in mun yi afuwa da wasu daga cikinku saboda ikhlasin su wa taubatiha da tubansu, ka irin kaman Makhshi Ibnu Humair al-Ashja'i, in mun yi musu afuwa nu'adhib ta'ifa, nu'adhib bitta ko kuma tu'adhib ko nu'adhib ta'ifatun bir raf'i wan nasbi, su ta'ifatan ko ta'ifatun, fihima qira'atani sab'iyatan. Al-ula in yu'fa an ta'ifatin minkum tu'adhabu ta'ifa. Qira'ata biyu in na'fu an ta'ifatin minkum nu'adhib ta'ifatan bin nasbi billahi bi annahum kanu mujrimin, saboda sun zamanto wato masu mujrimanci, shine musirrina ala annifaqi wal istiza, sun ci gaba da yin munafurci da izgilanci wa Allah da addinin Allah. Almunafiquna wal munafiqatu ba'dhum min ba'd, munafikai maza da munafikai mata sashen su daga sashe ne, ai mutashabihuna fi dini ka ab'ad ash-shay'il wahid, sun yi kama a addini kamar ɓangarori na abu guda ɗaya. Yanzu wannan ba'adu min ba'd, wannan kwalbar ko ina kaga duk iri ɗaya ne, haka ne, ba'duhu min ba'd. Su ma haka munafukai suke.
Ya'muruna bil munkar, suna umarni kullum da ai kafirci, al-kufr wal ma'asi, wa yanhauna 'anil ma'ruf, suna hana abin da yake sananne ne a shari'a, al-iman wa ta'a. Wa yaqbiduna aydiyahum, suna riƙe hannayensu, anil infaqi fi ta'a, su hana ayi ciyarwa wajen yi wa Allah da'a ko taimakon addinin Allah. Nasullah ay taraku ta'at Allah fa nasiyahum, Allah ya rabu da su. Tarakahum min lutfihi, tausasawa sai yasa ya rabu da su. Innal munafiqina humul fasiqun, Allah ya ce lalle munafikai su ne fasikai. Wa'ada Allahu al munafiqina wal munafiqati wal kufara nar jahannama khalidina fiha hiya hasbuhum. Allah ya alƙawari ga munafikai maza da munafikai mata da kafirai wutar jahannama suna masu kaddara madawama har abada ta ishe su. Jaza'un wa iqaban, jaza'an wa iqaban, sakayya da kuma hukuba, wutar jahannama za a sa su. Wa la'anahumullah, ko wa la'anahum wa lahum adhabun azim, ko muqim. Allah ya la'ance su, ay abadahum ar-rahmati, shine la'anta da nisan taka daga rahmar Allah. Walahum adhabun muhin muqim, suna da azaba dawwamammiya, muqim da'im. Kalladina min qablihim kanu ashadda minkum quwwa, kamar dai ya ku munafikai, kalladina min qablikum, kamar wanda suka gabace ku, min alqurun as-sabiqa, kamar irin su adawa da samudawa da qaumu fir'auna. Nan Allah yana buga misali ne ga al'ummomin da suka wuce su. Kanu ashadda minkum quwwatan wa akthara amwalan wa auladan, sun fi ku ƙarfi, sun fi ku yawan 'ya'ya, sun fi ku yawan dukiya. Fastamta'u bi khalaqihim, suka ji daɗi da rabonsu na duniya da Allah ya ba su, shine bi khalaqihim. Wa ma lahum fil akhirati min khalaq, min nasib kenan, khalaq nasib. Fastamta'u bi khalaqihim, suka ji daɗi da nasibuhum min ad-dunya. Fastamta'tum, kuma ku ayyuhal munafiquna kuka ji daɗi bi khalaqikum, da rabonku. Kamar stamta'a alladhina min qablikum, kamar yadda waɗanda suka gabace ku su ma suka ji daɗi ɗin, bi khalaqihim, da ainihin wato nasibuhum kenan. Wa khustum, kuka kutsa fil batili wa ta'ni fi nabi. Wa khustum, khada yakhudu, kutsawa, kuka kutsa cikin barna da sukan annabi, aikinsu ne soki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kallazi khadu, kamar yanda su ma suka kutsa, aika khawdihim. Ulaika habitat a'maluhum, waɗancan su ne wanda ayyukan suka rugurguje suka lalace fi duniya wal akhirah, duniya lahira. Wa ulaika humul khasirun, kuma su ne asararru tababu. Alam yatihim naba'u alladhina min qablihim qauma nuhin wa ad. Yanzu su waɗannan mutane khabaru, labaran wanda suka gabace su bai zo musu ba, mutanen Nuhu da Adawa, qaumu Hud kenan, mutanen Annabi Hud, wa Samud, qaumu Salih da qaumu Ibrahim, su ne a mutanen wannan sarki kafiri Namrud da shi da mutanensa, wa sabu Madiyan da mutanen Annabi Shu'aib, qaumu Shu'aib, wal mu'tafikat, mu'tafikat qura qaumi Lut, alƙarya ta mutanen Annabi Lut su ne mu'tafikat. Ai alam yatikum naba'u ahluha, labarin waɗannan duk da aka gaya muku bai zo ba, yanda Allah ya maganin su. Atathum rusuluhum bil bayyinat, manzannin su sun zo musu da hujjoji bayyanannu, bil mu'jizati fakadzabuhum fahalaku, suka ƙaryata su suka halaka. Fama kana Allahu liyazlimahum, Allah bai kasance mai zalunta su ba, bi an yu'adhibahum bi ghairi dhanbin, Ta cewa Allah ya musu azaba ba tare da zunubi baya yi. Walakin kanu anfusahum yadhlimun, sai dai sun kasance kawukan suke zalunta birtikabi adh-dhanb, ta hanyar aikata wannan zunubi. Wal mu'minuna wal mu'minat, to ya gama maganar munafikai sai kuma ya ɗauko maganar mu'minai, Allah samu a cikin su. Sifar su ba'duhum awliya'u ba'd, sashin su majibinta lamarin sashi ne, suna son sashi. Ai qulubuhum muttahidatun fi tawaddi, wato zukatan mu'minai sun haɗu wajen ƙaunar juna, wata habbi da soyayya, wata atuf da tausasawa. Wama yatba'u dhalika min nusratin wa aun, da abin da ke biyo bayan wannan su mu'mini suna taimakon juna da agazawa juna. Thumma bayyana halahum, Allah ya bayana halin su fi hayatihim al'amma wal khassa, gamammiyar rayuwarsu da ke bantacciya. Faƙala ya ce ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Da inda ka samu mumini yana umarni da kyakkyawan abu, yana hani akan munkari. Sannan kuma yuqimuna sala, suna tsaye da sallah, wa yutuna zakata, suna ba da zakka, wa yuti'una Allah wa rasulahu, suna yi wa Allah da'a da manzon Allah. Wa ulaika sayarhamuhumullah, da sannan Allah zai musu rahama da jin ƙai. Inna Allah ghafurun, a inna Allah azizun Hakim, lalle Allah mabuwayi ne mai rinjaye, shine aziz. La ya'jizu shay'un an injazi wa'dihi wa wa'idihi. Aziz, ba abin da yake gagaran Ubangiji ya fi ƙarfinsa wajen zartar da mummunan alkawarinsa da alkawarinsa mai kyau mai daɗi. Hakimun la yadau shay'an illa fi mahalli, ba abin da Allah yake ajiye shi a wurinsa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wa'ada Allahu al-mu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Allah ya yi alkawari ga mu'minai maza da mu'minai mata aljannatai da ƙoramai na gudana ƙarƙashin su, khalidina fiha, sa masu kadara mu dawama, masakin tayyiba, da wurare na zama masu tsarki kyawawa, fi jannati adin ne, a cikin aljannar adin. Jannatu adin ana nufin jannatu iqama, aljanna da an shiga zama ake ba fita, shine kalmar adin. Iqamatan, jannatu adin ay jannatu iqama. Allahu akbar, Allah ba mu, ba mu. Wa rizwanu min Allah akbar, amma duk da wannan samun yardar Allah a azamu min zalika kulli, yafi wannan duka gaba ɗaya. Dalika huwa al-fawz al-azim, lalle wannan shine babban rabo, kuma haka ne. Karewa damar rayuwa, Allah ya ce muke mutum ya mutu ya shiga aljanna malam. Ya rab, ya rab, ya rab, ya rab, ya Allah, Allah, Allah ya mana arziki, Allah, Allah ya sa ba rabon wuta a tare da mu ya Allah. Allah ka sa aljanna ita ce makomar mu ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Allah ya kyautata mana rayuwar mu, Allah ya ba mu ikon yi masa biyayya, ya yafe mana laifukan mu, ya sa mu cika da imani, ya haɗa mu da annabawa da manzanni ya Allah, ya Allah, ya Allah. Allah ya mana alfarma ya sa mu cikin rahamarsa. Wallahi, wallahi idan mutum ya mutu bai samu rahamar Allah ba, babu asarar da ta wuce wannan ba. Kuma dole sai mun mutu muna hanya kuma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Astaghfirullah wa atubu ilayhi. Allah ya riga ya tanadi abin da zai bawa bayansa na ƙwarai, ya faɗa yana maimaitawa, kuma ya ce babban rabo ne, jannatu adnin, aljanna ta gidan zama ba a fita, jin daɗi ne kawai ilal abad. Kuma wannan shine babban rabo.
Wanda ya mutu a cikinmu, Allah ya sa ya mutu a sa'a ya samu rahamar Allah, ko a mafarki ne aka gan shi yana cikin rahamar Allah, abin a yi masa murna ne, ya dace. Babu abin tausayi irin wanda bai mutu ba. وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة. الله يا القوري، وعد الله لا يخلف الله وعده. Allah ya alƙawari baya saba alƙawarinsa kwata-kwata. Zai ba su aljannatai, ƙoramai na gudana a cikinsu, da wuraren zama tsarkaka daɗaɗa, wa masakina tayyiba fi jannati adnin, jannati iqama. Ba wannan ba, wa ridwanun min Allah akbar, samun yardar Allah akbar shi yafi girma, akbar a'zam min dhalika kullihi, samun yardar Allah ya mafi aljannar daɗi. Dhalika huwa al-fawzul azim. Wancan bayani na samun wannan kaso ai shine babban rabo. Ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina waghluz alaihim. Wannan kuma umarni ne Allah yake manzon Allah, ka yaƙe su bisaifi, kafirai ka yaƙe su da munafikai, su kuma ana yaƙin su bil lisani wal hujjati, da harshe da hujja. Li'annahu lam ya'mur bi qatl al munafiqin hatta la yuqala, hatta la yaqul nas. Allah bai umarni da aka kashe munafikai kamar da aka kashe kafirai ba, saboda kada mutane su rinka cewa inna Muhammadan yaqtulu ashabahu, annabi Muhammad yana kashe almajiransa. Shi yasa su munafukai aka ce a yaƙe su da baki da hujja. Waghluz alaihim jami'an, ka tsananta musu, ka musu ghilza bil intihari wal maqt, ta hanyar daka musu tsawa da fushi da azaba. Wa ma'wahum jahannam, makomarsu jahannama ne. Wa bi'sal masir, tir almarji hiya, makoma irin ta aljanna, ai wannan wuta. Yahlifuna billahi ma qalu, wannan sifa ce ta munafukai Allah ya daɗa kawowa. Suna rantsewa da Allah ma qalu, ma balagaka anhum min as-sabbi, abinda yazo daga gare su ya isa gurinka na zaginka da suke, za su rantse maka cewa Allah ba su faɗa ba. Wa kanu yazkuruna an-nabiyya wa dinahu bisu, ai sun kasance munafukai suna ambatan annabi da addinin annabi da mummuna abu. Idan an tambaye su, halafu billahi, sai su rantsuwa da Allah. Fa idza sa'alahum, in ya tambaye su sai su rantse da Allah, ma qalu shay'an min zalika, ce ba abin da suka faɗa wallahi. Daman shi munafiki fa rantsuwa ba wani abu ne a wajensa. Allah ya ce wa laqad qalu kalimatal kufri wa kafaru ba'da iman islamihim. Hakika sun faɗi kalma ta kafirci kuma sun kafirce bayan musuluncinsu. Azharul kufra ba'da izharil islam, sun bayyana kafirci bayan sun bayyana musulunci, munafurci kenan. Wa hammu bima lam yanalu min al-fatk bin nabi sallallahu alaihi wasallam lailatul Aqaba inda audatihi a inda audihi min Tabuk. Sun yi nufin hammu bima lam yanalu, sun yi nufin abin da Allah bai ba su dama ba, Allah kenan, na cin mutuncin annabi da kashe annabi sallallahu alaihi wasallama.
A Lailatul Aqaba ne suka yi niyyar su turo manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, suka yi ijma'i cewa za su an gizo shi su kashe shi, amma Allah bai ba su wannan damar ba. Shine ya ce bi malam yanalu Lailatul Aqaba inda audatihi min Tabuka. Su din wahum bid'atu ashara rajulan, mutane ne guda 10. Fa daraba Ammar bin Yasir wujuha ar-rawahili lamma ghashawhu faraddu. Ababan hawan da aka juyo su aka fuskanto su, Ammar bin Yasir ya juyar da su, ya bubbuge su. Allah bai ba su dama su yi kan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ma naqamu ay wa ma ankaru illa, ba wani abu suka yi yasa suke inkari ko musu ko kiyayya ko gaba ba, illa an aghnahumullahu wa rasuluhu min fadli. Ai dama suka samu, Allah ya wadatar da su da manzon Allah da ganaim ba da shiddati hajatin, ba za su cikin kunci. Dama mutum yana cikin matsi ya samu wadata, sau da yawa ya fi rashin mutunci. Alma'ana lam yanalhum minhu illa hadha, shine wa ma naqamu, wa laysa mimma yunqamu ay yukrahu. Amma fa in yatubu, in suka tuba anin nifaqi wa yu'minu bika, suka imani da kai ya Muhammad, yaku khairan lahum, to hakan shine alheri a gare su. Wa in yatawallaw anil imani, in suka juya baya ba su imani ba, yu'adhibuhum Allahu azaban aliman, Allah zai musu azaba mai radadi fi dunya, a duniya, bil qatl, ta hanyar kisa, wal akhirah, a lahira, bin nari, a kashe su da wuta, azaba da wuta. Ma lahum fil ardi min waliyyin wala nasir, a bayan ƙasa kuma ba su da waliyun yahfazuhum minhu, da zai kare su daga Allah, wala nasir, ko mai taimako da yamna'uhum, da zai tsare su daga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To sai Allah ya kawo minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihin. Duk dai wannan sifa ne daga cikin sifar waɗannan munafukai. Kamar yadda na gaya mana, malamai suna cewa wannan Suratu Tauba sura ce da babu ya ita a cikin Alkur'ani wajen tona asirin munafukai. Shi yasa ake ce da shi, ake ce da surar Al-Fadhiha. Al-Fadhiha. To Allah shi ganar da mu, Allah ya raba mu da nifaka da munafurci. Bari mu karasa wannan insha Allah sai mu Rawdatun Nadir.